To in ka duba, barista, da yake mintuna suka rage mana bai fi biyu ba, kuma shiri ne wanda alhamdulillahi iyayenmu shugabanni ta kowane ɓangare na gwamnati, shugabannin addini, har waɗanda ba musulmi ba, idanunsu na kan wannan shiri namu mai albarka, saboda ana kwatanta adalci a cikin wannan shiri ga al'umma baki ɗaya. Abinda nake cewa, ba mamaki saƙon da za ka isar a yanzu, me kake tunani matakin da fi dacewa shugabanni su ɗauka bisa halin da ake ciki yanzu? Me kake ganin shi ya fi dacewa?
To, da farko dai in Donald Trump zai ji wannan shiri, ya san duk abin da ya kitsa ga Najeriya ba zai ma faru ba, da yardar Allah.
Da yardar Allah.
Ba zai faru ba.
Alhamdulillah.
Ba za a taɓa faɗawa ma Najeriya ba.
Alhamdulillah.
Saboda in tura ta kai bango, 'yan Najeriya, ko da ba shugabanninsu ba ne, suna iya haɗa kai in tura ta kai bango. Ka gani ko? Amma shugabanni, abin da muke roƙonsu, tunda Allah ya sa Najeriya tana da arzikinta, tana da martabarta a idanun duniya, don Allah su yi ƙoƙari su bi dokoki na rantsuwan da suka yi lokacin da za su kama aiki. Kansila ya bi rantsuwar da ya yi cewar zai yi adalci ga mutanen shi, ciyaman ma haka, gwamna, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, minista, kowa bisa rantsuwan da suka yi su tsayu kuma su ji tsoron Allah, su yi adalci ma mutanensu. Wannan kuɗi da suke zama su yi kasafi, kaga su suna yi a madadinmu ne, ai ba ma wajen. Suke rubuta su karanto mana cewar za mu muku kaza da kaza, mun ware biliyan kaza, za mu muku kaza, makaranta mun ware mashi biliyan kaza, kiwon lafiya biliyan kaza. Don Allah muna roƙonsu su bi wannan rubutu da karanta rubutun da suka yi na kasafin kuɗi wajen inganta rayuwar mutane. Najeriya, ko an ki ko an so, giwa ce a Afirka, kuma wannan abubuwan da ke faruwa da mu yau bai rage darajar Najeriya ba. Muna kira ga shugaban ƙasa ya naɗa ambassadors a ƙasashen duniya na Najeriya. Ba ambassadors, ya naɗa su don a samu dama ta yadda in wani abu ya faru a gwamnatance za a yi magana da jakadunmu.
A maimakon
A maimakon kawai su ƙasan su ɗauki ra'ayin da suke ji daga mutanen da ake kira non-state actors, kamar yadda wannan lauyan da wancan ƙungiya ta Inyamurai da wannan bishop suka yi, ba tare da an saurari gwamnati ba, a ɗauki mataki a kan ƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Duniya kuma ta san cewar musulmin da ake kashewa da kiristan da ake kashewa dukansu 'yan adam ne, kuma ba mu yarda da haka ba. Ba mu yarda a kashe kowa a Najeriya ba. Kuma 'yan uwanmu Kirista su san cewar kisan da ake masu mu ma ana mana, amma ba ma farin ciki don an kashe Kirista, kamar yadda ba za mu ji daɗi ba don an kashe musulmi. Muna fatan alheri ga ƙasarmu. Ni kuma daman da kake bani na gode, Allah shi ƙara zumunci.